فآوى. ووجدك ضالا ووجدك ضالا وجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun san cewa muna cikin suratu Duha, kuma mun san abin da sura take karantaswa. To za mu tashi inda Allah madaukakin sarki yake cewa mai
والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى.
Allah ya ce wa duha, ina rantsuwa da hantsi. Idan Allah ya rantsuwa da wani abu, to yana jawo hankalinka ne kai ɗan adam ka lura cewa cikin abubuwan da ya rantsuwa da shi nan akwai hikima ɓoyayya ciki wanda ya ajiye domin amfaninka. Amma kai mutum baka iya rantsuwa da wata halitta ta Ubangiji, kamar ka ce na rantse da rana, na rantse da wata, na rantse da ɗakin Ka'aba, na rantse da annabi, na rantse da waliwa ne, na rantse da shehu, na rantse da kabarin babana, na rantse da gajimare, na rantse da menene aradu. To duk ba rantsuwa da su. Wanda ake rantsuwa da shi Allah. Saboda haka Allah ya ce wa duha, ina rantsuwa da hantsi, huwa awwalun nahar, shine farkon rana. Aqsama Allah biha, Allah ya rantsuwa da ita, bima yabdu fi awwalin nahar min al-harakat, saboda irin abin da ke bayyana ciki na daga harkokin mutane, domin da kuma gari ya waye, rana ta fito, kowa zai tashi, kuma mai zuwa ofis ya tafi, mai zuwa gona ya tafi, kowa ya kama hanyoyinsa na neman abinci. Wasururun da kuma farin ciki, wa nurun da haske, wal hayatun da kuma kowa zai samu abin masarufi domin rayuwa. To sai ya ce wallaili idza saja, ina rantsuwa da dare, idza saja, san da ya rufe wato ainihin hantsin nan, bi zulamihi, da duhunsa. Bayan kuma hantsin ya fito, rana ta fito ta haske, za ta je kuma ta faɗi yamma. In ta faɗi yamma kuma can sai dare, daren nan kaga ya rufe wannan hantsin nan. To wa duha din da daren da ya rufe hantsin nan, Allah yana rantsuwa da shi. Sai ya ce me?
ما ودعك ربك وما قلى.
Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka ya Muhammad, wato lalle wato Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, domin akwai sadda aka samu kwanaki 15 manzo Allah bai samu wahayi ba daga wajen Allah. Sai kafirai suna cewa ai inna rabbahu wadahu wa qalahu, ai ubangijin nashi ma yayi ban kwana da shi, wa qalahu kuma ya ƙi shi, saboda haka bai ce masa komai yanzu, yau kwana 15 kenan ba abin da ya zo ya ce mana Allah ya ce. To shine Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, ma taraka ya Muhammad, Ubangijinka bai barka ba, wa ma qala kuma bai ƙi ka ba. Na'am.
وللآخرة خير
akhiratu, kuma lada da Allah zai baka a lahira, lima fiha min al karamat, saboda irin abin da ke cikin ta na ɗaukaka, laka gare ka ko wato khairun laka min al-ula, ya fi abin da Allah ya baka ma a nan duniya. Kaga a nan duniya Allah ya ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ya ɗaukaka kowa. Kaga hatta wajen kiran sallah, mafi karanci kowane masallatai, kowane masallaci cikin duniya, ba nan Gongola ba, ba nan Najeriya ba, cikin duniya kowane masallaci sai an kira sunan manzon Allah, an haɗa shi da sunan Allah sau biyar. A taƙaice kenan. Idan aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko sallallahu alaihi wasallam. Sannan wajen tahiya, in mutum na tahiya dole zai haɗa sunan manzon Allah da na Allah. Sannan kuma wajen iqama, in mutum zai sallah kamin yayi iqama, idan yana cikin iqama kaga zai haɗa sunan manzon Allah da na Allah. Sannan kuma in mutum zai shiga musulunci, in ya kira sunan Allah sai haɗa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum kan garonsa yake yayi miƙa ya ce la ilaha illallah, zai ce Muhammadu rasulullah. Akwai shugaban ƙasar da ya samu wannan ɗaukaka? To wannan ɗaukakan ɗin ta duniya kenan kurun. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, abin da Allah ya tanadar ma a lahira ya fi abin da ya baka a nan duniya ma. Na'am.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Sai ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sanu Ubangijinka zai baka, fil akhirati, al akhira, min al khairati, na daga alherori, ata'un jazilan, zai baka kyauta mai yawa, fatarada bihi, wato kai zaka yadda da shi. Wato Allah zai ma kyauta a alkiyama, ya baka, ya sake ya baka, ya sake ya baka, sai kai da kanka kace wato ya isa. To daga nan da annabi samu wannan garanti sai ya ce idan wato a lokacin kuwa la arba wa wahidun min ummati fin nar, ni ko bazan yarda ce ɗaya daga cikin al'umma ta yana cikin wuta ba. Na'am.
ألم يجدك يتيما فآوى.
To sai Allah yana nuna abin ya riga zai yi haka, sai kuma yana nuna masa kada ya damu, sai yana ce masa alam yajidka yatiman, Ubangiji da ya halicce ka ɗin nan yayi alƙawarin baka wannan kyauta, alam yajidka yatiman, bai tadda kai maraya ba, ba maraya kake ba, fa'awa, sai maka makoma. Wato maraya manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa Allah ya ce wato maraya yake, bi faqadi abika, wato ai babanka ya mutu qabla wiladatika, kamin a haife ka, bi sab'ati ashhurin, wato da wata 7. Lokacin da mahaifiyar manzon Allah take da ciki kuma abin nan babansa ya rasu, da ya rasu sai da aka samu wata 7 sannan aka haife shi. Kun ga maraya ne ko? Wata wafayat ummuka, kuma jatumarka ta rasu, wa anta Ibnu 6 sinin, bayan ta haife ka kuma ta samu shekara 6 a duniya ta mutu. Kana ciki babanka ya rasu, sai da aka samu wata 7 aka haife ka. Jatumarka da ta haife ka kuma ta samu shekara 6 a duniya ta mutu. Allah ya ɗauko ka ya kawo ka wajen baffanka, ya sa mishi son ka, ya riƙe ka. Shi ne ya ce alam ya jirka yatiman, uban Allah bai tadda kai maraya ba, fa'awa, ya maka makoma, bi an ban maka ila amika, ya kawo ka wajen baffanka Abu Talib, bil kafala, wato ya riƙe ka. Na'am.
ووجدك ضالا فهدى.
To wajadaka ballan, ya tadda kai, wato Allah ya same ka ballan, jahili, amma anta alaihi al'ana min shari'a, game da irin abin da ke kanshi a yanzu na shari'a. Fa abin nan wajadaka ballan fahada, sai ya shirya da kai ya baka shari'a. Ya same ka baka iya karatu baka iya rubutu ba, baka da littafin da kake bi, sai ya kawo maka alqur'ani. Ya same ka wato batacce, abin jahili, baka da shari'a da kake bi, fahada, sai ya shirya da kai ya baka alqur'ani ya baka shari'a. Na'am.
ووجدك عائلا فأغنى.
Sannan wajadaka ailan, kuma Ubangiji ya tadda kai fakiri, wato talaka kake, fagana, sai wadata ka, wato ya wadata ka da wadatar zuci. Allah ya tadda kai fakiri, wato baka da kuma ya wadata ka. Na'am.
فأما اليتيم فلا تقهر.
To wa idza kana al-amru ba'da Allah, wa idza kana al-amru bi yadillahi, tunda yake al'amari a hannun Allah ne, kamar ra'ayta, kamar yadda kake gani, kalli rayuwanka yadda take, baka tashi hannun kowa ba, Allah ke tarbiyanka. Kaga babanka sanda jatumanka ta yi ciki ya rasu, da wata 7 aka Haife ka, jatu maka bayan ta haife ka kuma aka samu wata shekara 6 ita kuma ta rasu. Allah ya kai ka reno wajen wani, ya sa mishi son ka, yana tarbiyanka, amma tarbiyanka, halayyanka duk a hannun Allah yake, shi dai reno yake yi. Sannan kuma Allah ya tadda kai baka da shari'a, ya baka littafi, ya tadda kai talaka, ya wadata ka. To saboda haka in al'amarin haka ne, fa amal yatima, to kaga maraya, fala ta qahar, kada ka masa qaharu bi akdi malihi, ka ƙwace masa dukiyar shi a gari ko wani sa. Wato Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maraya wato kada ka cukar, kada abin nan, kada ka masa qaharu. In an ce qaharu, ka ƙwace dukiyar mutum ba da son shi ba. Wannan karantarwa ce, wa'azi ne cewa idan an mutu an bar maka maraya domin ka riƙe shi, aka kawo dukiyarsa aka baka, kada ka ci. In ka kuɗin da kake ci nashi ɗin nan ba dukiyar kake ci ba, wuta kake ci. Mai yin haka kuma ba zai gama lafiya ba. Allah shi kiyaye mu. Na'am.
Wa amma sa'ila fala tanhar.
Wa amma sa'ila, amma sannan wa amma sa'ila, amma kuma mai tambaya, idan mutum ya zo yana tambayan kan bai san abu ba, ya zo ce ina cewa menene kaza, falatan har kada ka mishi tsawa, domin ka mishi tsawa bai sani ba ya zo tambaya, kuma ka mishi tsawa, to da wane zai ji? Saboda haka falatan har kada ka mishi tsawa. Na'am.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
To sai ce wa amma bi ni'mati rabbika, amma kuma game da ni'imar da Ubangijinka ya baka, fa haddis, a wannan kan ka nuna wa mutane. In Allah ya kawo wani irin canji, kana cikin wahala, Allah ya kawo maka wani irin canji na jin daɗi, kada ka ɓoye kai ta kuka ba kuɗi ba kuɗi. Nuna alaman cewa Allah ya baka maka wani irin canji yanzu. Da can da riga ɗaya kake ka shekara, Allah ya kawo hanya, kada ka ɓoye kuma kana kuka babu. Na'am.
Suratu Sharhi makkiyatun wa hiya 8 ayat.
Sura na kanta kuma suratul sharhi, wato suran sharhu. Na'am, 8 ayat, ayoyinta guda 8 ne. Wa mawdu'u har raisi, abin da take karantarwa, tana ƙirga ni'imomi da Allah ya wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kuma gina hukunce hukunce a kai. Sai kuma ya ce me?
Bismillahir rahmanir rahim.
Sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Alam nashrah laka sadrak.
Sai Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗe kirjinka ba? Saboda ƙirjin ya ɗauki haƙuri, bayan ya ɗauki haƙuri kuma ya ɗauki tausayi, sannan kuma da cika ƙirjin da imani. Ai mun buɗe kirjinka. Ka san wani kirjinsa yana da kunci, bai yi haƙurin zama da mutane, dan abu kaɗan sai ya kama su da fada, abu kankani ya ce sai ya rama. To kaga manzon Allah, sai da Allah yana so ya sa shi ya tarbiyyar mutane, sai aka buɗe kirjinsa, aka cika ƙirjin da haƙuri, aka cika ƙirjin kuma da abin nan da wautan jahili in yayi zai yi haƙuri. Kaga aka cika da imani da haƙuri da tausayi. To shine Allah ke cewa alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗe kirjinka ba? Ai kirjinka ba mai kunci ba ne kaman wasu mutane. Na'am.
Wa wada'na anka wizrak.
Wa wada'na anka wizrak, sannan muka sarayar da nauyinka, wato muka sarma da ainihin nauyinka. Na'am.
Alladhi anqadha dhahrak.
Alladhi anqadha dhahrak, wanda ya nauye kashin bayanka, muka sarma da shi.
Wa rafa'na laka dhikrak.
Wa rafa'na laka dhikrak, sannan muka ɗaukaka wato ambatonka. Ko ina da an ce Muhammad ta ce sallallahu alaihi wasallam, da an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na'am.
Fa inna ma'al usri yusra.
Inna ma'al usri yusra, lallai akwai sauƙi tare da tsananin nan. In kana cikin tsanani, kana cikin wahala, kada ka ɗauka kai ta zama ciki kenan Allah ba zai kawo sauƙi ba. Akwai sauƙi na nan tare da wannan tsananin da kake ciki. Wata ran Allah zai kawo tsananin kuma sai ka ga ka shiga cikin sauƙi. Na'am.
Inna ma'al usri yusra.
Ma'al usri yusra, lallai akwai sauƙi tare da tsananin nan.
Fa idza faraghta fansab.
Fa idza faragta, sanda ka gama sallah, fansab, wato ka kafu a wajen ka zauna, kar da gama sallah ka tashi. Mutumin da yake sallah ko ya tashi baya addu'a, kaga wannan shi bai damu da Allah ba kenan. An ce al munafiqu fil masjid ka tayri fi qafasin, munafiki cikin masallaci kaman kanari ne a cikin keji. Kun san kanari ko? Dan tsuntsu mai surutu nan da ake sa shi. To me yake faɗa ne wai? Kai ga an yi haka ina ta surutu ana haka. Ka tambaye me? To shi kanarin nan a cikin kejin nan kaga yawo yake, ya tsalle nan, ya tsalle nan, ya tsalle nan, ga ruwa cikin kejin, ga dawa an zuwa mishi, yana ce amma ƙoƙarin hanya yake nema, da ya ga dan hanya fayar sai ya fita.
To saboda haka ka zama kaman kana da cikin keji, kana Allah Allah ka gama sallah shikenan ka fita baka roki Allah ba na.
Wato a matsayin ke kenan.
Ya matsayi yake kenan. Kada ka shigo cikin masallaci ka kaman kana matsayi ne, Allah Allah kake ka fita. Fa idza faragta, sanda ka gama sallah, fansa, wato kafu a wajen ka zauna. Sai kuma me?
Wa ila rabbika farghab.
Wa ila rabbika farghab, kai addu'a zuwa ga Ubangijinka, kai kwadayi zuwa ga Ubangijinka. Ya Allah, na roke ka, Allah ka bani mata, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, ko? Na'am. Eh, in an gama sallah ana addu'a. Bayan an gama sallah kowa ya addu'a shi kadai. Abinda musulunci ya hana shine liman ya juyo ya samu mutane kuma, domin ya ga ga waɗansu manyan gwamnati a bayansa, ko ga sojoji, ga sakartarori na gwamnati, ga su wane ne duk a bayansa. In ya juya kuma ya ce, to jama'a, sai mu yi addu'a. Wannan gwamnati namu da sakartarorinmu da sojojinmu. Kaga wannan ya ɗauki hankalin mutane ne, domin ka ƙyale bawa Allah da bayinsa. Allah shi san damuwan bawa. Yanzu da mun gama sallah nan kowa da damuwansa. Da an ce kowa ya ɗaga hannu damuwansa, kowa za ka ji damuwansa. Wani mace yake so ya aura, ba da mata. Wani gida yake so, ko wani promotion yake so, wani makaranta yake so ya tafi, ko kowa da irin damuwansa dai. To kaga bar bawa da Allah, bawa Allah da bawansa. Kar ka ce ku yi kaza. In ka ce ku yi kaza, abin da yake so roki Allah damuwansa nan ba shine damuwanka ba. Kai damuwanka sakartarorin nan da waɗannan sojoji da waɗannan manya, shi kuma damuwansa daban. Saboda haka a bar kowa ya roki Allah shi kadai. Cewa liman ya ce ku yi ba ce yayi ba, shine bid'a. Na'am.
Wa ila rabbika farghab.
Mun ji wannan.
Suratul Tini makkiyatu wa hiya 8 آيات.
Sura na kanta kuma suratul Tin, wato sura gwaiba. Attin wato gwaiba, yayi daban da baure ko? Gwaiba shi ne wanda ake ci, wataƙila wani ma ya buɗe baki da shi kan yanzu. To wannan sura tana ana kiran suratul Tin. Sai ya ce hiya tamani aya, wato ayoyinta takwas ne. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da take karantarwa, akhbaru fadlillahi lil mu'minin, wato tana ba da labarin falalan Allah ga mu'minai. Haisu ta'ajjaza ajsamuhum, lokacin da ainihin mutum ya tsufa, ana ala amal alkhair, wato bai yi wani aiki na alkhairi alladhi ya ta duna huwa suka saba yi, wa yastamiru thawabuhum bihi, kuma ana rubuta musu lada. Kaman tsohon ma'aikacin gwamnati ya ga ya kamata ya ritaya yanzu ya huta, to ya ritaya ya huta, ba ana bashi fansho ba ko da gratuity ko? To kaga haka nan a wato tsarin Allah ne turawa suka bi. Idan kana saurayi ka tashi da ibada, ko ka tashi ka saba duk dare sai ka yi sallah, ko duk sai ka karanta alkur'ani, duk wani aikin ka saba dai sai ka yi wani aikin alkhairi. Dama an ce imanin mutum yana karuwa ne saboda karuwan aikin alkhairinsa. Idan da kana sallah duk dare sai ka fasa, imanin ka na rabuwa, ina raguwa. An ce al-imanu yazidu bi ziyadati al-amali wa yanqusu bi naqsiha. Imani na daɗuwa saboda daɗuwan ayyuka na alkhairi, kuma ina raguwa saboda raguwansa. In kana wani aiki na alkhairi sai ka zo ka fasa, to imanin ka na raguwa. Kana daɗa bari, ina daɗa raguwa. In kana ƙarawa, imanin ka na ƙaruwa. To idan mutum ya saba yin wani aiki na alkhairi sanda yake saurayi, ko ya zo ya tsufa, to in ya tsufa bai iya yi, kuma duk lokacin nan da ya saba yin wani abin ya zo sai a rubuta masa lada ya yi. Haka nan in bai da lafiya ne sai a rubuta masa yayi kamin ya sami lafiya. Na'am.
Allahu akbar.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun.
Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wattini waz zaitun, ina rantsuwa da tin da zaitun. Na'am.
Wa turi sinin.
Ina rantsuwa da dutsen nan na Tur Sinin, aljabalu alladhi kallama Allahu alaihi Musa, dutsen da Annabi Musa ya hauka yayi magana da Allah. Ma'ana sinin, ma'ana sinin al-mubarak, wato dutse mai albarka. Na'am.
Wa hadha al-balad al-amin.
Hadha al-balad al-amin, ina rantsuwa da wannan gari amintacce. Kaga Allah ya ce ina rantsuwa da Makka, hadha al-balad al-amin, wannan gari amintacce. Duk duniya ana ta yaƙi yaƙi, amma Allah ya tsare Makka. Kuma ba su noma, ba za ka je maka ga gona ba, amma ba abin da za ka samu na abinci, ba abin da za ka rasa na abinci a can.
Addu'an annabawa ne. Annabi Ibrahim ya addu'a, ya ce Allah tujba ila.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Wa idh qala Ibrahim, ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, wato ya yi addu'a bayan ya gama ginin ɗakin Ka'aba, sai ya ce rabbi ja'al hadal balad aminan, ko ya Allah ka sanya wannan gari ya zan amintacce, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah ka tsare ni da ƴaƴana, wato kada mu bauta wa gumaka. Rabbi ya ce ya Ubangiji, innahunna gumaka, innahunna su gumakan nan, abbarna kathiran minan nas, sun batar da yawa daga cikin mutane. Wa man tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni akan addinin musulunci to wannan yana tare da ni. Wa man asani, wanda ya saba mun kuma, fa innaka ghafurur rahim, ko to Allah kai mai gafara ne mai jin kai. Sai kuma ya ce me?
ربنا إني أسكنت من ذريتي.
Sai ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min dhurriyyati, ni na aje wasu daga cikin zuri'ata, ga matata ga ɗana, na aje su a nan.
بواد غير ذي زرع.
Ga su a wani kwari wanda babu tsirrai, babu wani abinci tare da su, ba a noma wajen.
عند بيتك المحرم.
Inda baitukal mahram, ga sunan wajen ɗakin ka wanda yake mai alfarma, shine Ka'aba.
ربنا ليقيموا الصلاة.
Ubangiji, na aje su a wajen ne don su tsaye da sallah.
واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
To lokacin da matan Annabi Ibrahim Sarat, sabin nan, Saratu, sai tana tare da Annabi Ibrahim, kuma sai auri wannan Hajara. To ita ba su haihu tare ba, saboda haka sai Hajara ta haihu, ta haifi ɗa namiji Ismail. To sai ga bai iya zama da ita sosai lafiya lau, sai ya raba ta da wannan, don ita ta nemi a yi hakan. Ya ɗauke ta da Ismail ya kawo su wajen ya ajiye, shine yake wannan addu'a. Babu kowa a wajen, daga su sai Allah ya ajiye. Saboda haka yake wannan addu'a, sai ya ce faj'al afidatan minan nas, ya Allah ka sanya zukatan mutane tahwi ilayhim, ta karkato zuwa gare su. Wato ta ko ina sai wajen kuma ya zama zango, da an zo sai ayi bukka nan, ayi bukka nan, kamin an jima wuri ya zama gari. Warzuquhum min as-samarat, ya Allah ka arzuta su da 'ya'yan itatuwa iri-iri, ka ba su abinci cikin sauƙi. La'allakum yashkurun, ko la'alla sa gode maka. To kaga maka Allah ya riga ya addu'an Annabi Ibrahim, Allah ya yarda kowane irin abinci zaka je ka same shi cikin Maka, kuma ba a noma can. Ko akwai taɓa ganin noma gona can? Babu, amma ba abin da zaka je ka rasa. Saboda haka shine Allah ke cewa albaladul amin, wato gari wanda yake amintacce. Wa hadal baladul amin, ina rantsuwa da wannan gari wanda yake amintacce, shine Makka. Na'am.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ce laqad khalaqnal insana, haqiqa mun halicci mutum fi ahsani taqwim, cikin sura mafi kyawun daidaituwa. In ka kalli halittar ɗan adam, wato mutum ne, mutum Allah ya kyautata halittansa, ya ba shi ido, ya sa ya ba shi hanci, ya sa ba shi baki, yana magana ana fahimtansa. Ko labban nan kaga suna amfanin su kaɗan, Allah kaɗai ya sani, suna harba sauti. Ko kalli yadda mutum muryarsa in yana magana mai da mai yake haɗuwa muryan ke fita, shi bai sani ba. Kuma kalli ko daga halittan tafin hannunka ba za ka ga Allah ya maka ni'ima babba. Zanen tafin hannun dama ya yi daban da na hagu, kuma da hikima. Sannan yatsan ka wannan inda za ka dangwala shi, ka sa ta wada ka dangwala kamar yadda ake yi in za ta fi aikin haji, wani zo ya dangwala, ai yawo da yatsan ka cikin duniya ba a samu wanda ya daidai da naka ba. Kuma ka taba abu mai laushi ka ji laushi, in mai kaushi ne ka ji kaushi, ko da cikin duhu ne, in mai kai kai ne ka ji, in wani ne ka ji, duk da wannan tafin. Kaga wato laqad khalaqnal insana, haqiqa mun halicci mutum Fi ahsani taqwim, cikin sura mafi kyawun daidaita. Sai kuma me?
ثم رددناه أسفل سافلين.
Sun maradadnahu, sannan sai muka mai da shi kuma mutum ya zama asfala safil, mafi raunin masu rauni. Wata ran kuma yana tafiya da ƙarfin sa, sai dawo kuma yana tafiya da sanda, ya fara tsufa kenan. Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Alladheena amanu, sai fa waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai.
فلهم أجر غير ممنون.
Kan falahum ajrun, suna da wata irin lada gairu mamnun, wanda ke ba mai yankewa ba. Aiki da suke yi da kuruciyan su nan, in suka tsufa yanzu, in lokacin aikin ya zo sai a rubuta musu sun yi, sai a ba su lada. Na'am.
فما يكذبك بعد بالدين.
Irin waɗannan abubuwa kafirai suna ta ƙaryata ka. Fa ma yukadzibuka, shin me yasa suke ƙaryata kuma ba'du biddin, bayan fa ma yukadzibuka ba'du biddin, ko don me suke ƙaryata kuma game da abin da ya shafi addini, ya shafi wato ranar sakamako, za a mutu za a tashi, Allah zai yi wa mutane sakamako. Sun ƙaryata, to ƙaryata wannan kuma na menene shi kuma? Na'am.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allahu bi hakamil hakimin, shin ba Allah ne zan Allah bai kasa Allah bai zan wato mafi kyawa masu hukunci ba? In mutane suka yi shari'a, Allah ya zo shari'ansa, shari'an Allah bai fi na mutane ba? Ya fi ko bai fi ba? Na'am.
سورة العلق مكية وهي 20 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
To suratul alaq, mun shiga sabuwar sura, ana kiranta suratul alaq. Hiya 19 aya, ayoyinta 19 ne. 20 aya a Warshi, 19 aya a Hafsu. Ko? To wa mawdu'u har ra'isi, abin da take karantarwa, wato wannan sura da ita Allah ya fara ginin Alkur'ani, wato da karatu. Mutum bai shiga aljanna sai ya yi aikin da Allah yake so, bai yin aikin da Allah yake so sai ya yi karatu. A sai karatu shine gaba da aiki kenan. In an yi karatu kuma a yi aiki da shi. To wannan sura tana da tarihi babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bar Makka ya tafi kogon Hira, ya tafi ya zauna a wajen, yana tunani akan ayoyin Ubangiji. Kun ga tunanin nan kansa ibada ce. Shi na ke cewa manzon Allah yakan je ibada kogon Hira. Yakan bar matarsa Hadija gida, ya tafi wani lokaci ya je wata guda sannan ya dawo. Takan je kuma ta duba shi ta dawo. A tanadan masa abinci da dabino da ruwa da menene, sai ya tafi. To yana can kogon Hira sai Allah ya aiko mala'ika Jibril da manzanci zuwa gare shi, Allah ya bashi annabta. Bai taba ganin mala'ika Jibril ba sai lokacin. Da zuwa mala'ika Jibril sai ya rungume shi, sai ya sake shi, sai ya ce masa iqra, wato yi karatu, read, yi karatu.
Sai ya ce masa ma aqra'u, me zan karanta? Ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Sai ya sake rungume shi, ya matse shi, sai ya sake sake shi. Sai ya ce masa iqra, ayi karatu. Sai ya ce masa ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Ya sake rungume shi, ya sake sake shi. Sau nawa? Sau uku. Ya ce masa iqra, ya ce yi karatu. Sai ya ce masa ma aqra'u, ma ana bi qari'in, me zan karanta, ni ba mai karatu ba ne. To sai mala'ika Jibril sai karanta masa ayoyi ɗaya daga farkon wannan zuwa aya ta 4. Wannan shi fara sauka cikin Alqur'ani. Allah ya ce masa iqra, wato yi karatu, bismi rabbikal ladhi khalaq, wato ka hada shi da sunan Ubangijinka wanda ya halicci halitta. Sai kuma ya ce me? Khalaqal insana.
خلق الإنسان من علق.
Khalaqal insana, kuma shine ya halicci mutum min alaq, daga gudan jini, jamu alaqatin, wahiya qit'atul yasira min ad-dami al-ghalis, wato yanki na jini wanda yake daga mani ne asalin sa, mani ya kwana 40 ya canza kuma ya zama gudan jini, ina rataya mahaifa, ina ci, ina sha, kuma ina da rai. Na'am.
اقرأ ربك الأكرم.
Ikra, sai ta yi karatu. Kaga ana taukidin abin, ana ƙarfafa shi. Wa rabbukal akram, wato Ubangijinka mafi karimci. Na'am.
الذي علم بالقلم.
Alladhi allama bil qalam, Ubangijinka da yake da aka ce ka yi karatu ka hada da sunan shi nan, wato shine wanda ya sanar da dan adam hikimar rubutu da alkalami. Wa awwal man qatta bihi, wanda ya fara rubutu da alkalami kuwa Annabi Idris alaihi salam. Wato kaga Allah shi san da dan adam hikimar rubutu da alkalami. Yanzu ba don albarkacin alkalami ba da alqur'ani nan mu same shi ba, da ayyukan mu na office duk ba zai yiwu ba, tunda sai an rubuta, kaga a rubuce ake komai. Na'am.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allama al-insana, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda allama al-insana ya sanar da mutum malami alam, abin da bai sani ba. Na'am.
كلا.
Ya ce a'a.
إن الإنسان ليطغى.
Allah ya faɗi wannan domin ya karanta ya gaya mana halin ɗan adam, halin mutum. Innal insana, lallai shi mutum ga wani halin sa nan, la ya daga wallahi, wato la ya daga wallahi yana shishigi, ya takabbaru, yana girman kai, ya ki yayi karatu, domin yana ganin ma a gashi gaban malami yana karatu na kasace gashi ci baya ne, kamar shi a gashi wurin malami yana karatu, a mai kuɗi kamar sa ko mai mulki kamar shi a gan shi a gaban Alkur'ani ya tankwashi kafa yana karatu, yana so ya san addini, a ba ruwansa. Na'am.
أن رآه استغنى.
Me yasa yake haka? An ra'e hustagare, domin ya ga shi ya wadatu, shi babban mutum ne, ga dukiya ga mulki, a sai wato kasawa ce a gan shi wajen koyon addini. Na'am.
إن إلى ربك الرجعى.
Inna ila rabbika ruj'a, lallai makomarka fa ga Allah take, ga Ubangijinka ne. Wata ran zaka mutu ka koma ga Allah. Na'am.
أرأيت الذي ينهى.
Na'am.
عبدا إذا صلى.
To akwai waɗansu mutane waɗanda 'yan giyan mulki ta hausu sai su ce a rusa masallaci, a hana sallah, ba sallah ba wa'azi. Kaga wannan fitina kenan. Duk sanda kace ba sallah ba wa'azi, baka nemi zama lafiya ba. To sai ne Allah ke cewa araita alladhi yanha, shin kaga wanda yake hanawar abdan idza salla, bawa in sadda ya tashi zai yi sallah, wani kuma ya zo ya hana shi, kaga wannan mutumin din yana da hankali? Na'am.
أرأيت إن كان على الهدى.
Ara'aita, shin ka gani, shin ara'aita, shin me ka gani, in kana alal huda, in shi wato wanda ake hana shi, shi abin nan, shi wanda ake hana shi sallan nan, in kana alal huda, in akan shiriya yake, zai bauta ubangijinsa ne, wani zo ya hana shi, me ka gani, ubangijin zai ƙyale shi? Na'am.
أو أمر بالتقوى.
Ko kuma shi me ka gani in shi wannan bawan ya tashi zai bi abin da Allah ya ce ne, ina umarni a bi tsoron Allah, a bi dokokin Allah ne, wani zo ce a hana shi ba wa'azi, kana ganin Allah zai ƙyale shi? Kamar federal government ta ba da wani doka wa duk state, kowane gwamna ya je yi, gwamna ya zo zai yi, kai talaka ka ce baka yadda ba. Na'am.
أرأيت إن كذب وتولى.
Shin me ka gani in ka zaba idan shi wannan mai ƙoƙarin ya hana nan ya ƙaryata abin da Allah ya ce, wata walla kuma ya juya kin imani? Na'am.
ألم يعلم بأن الله يرى.
San da yake wannan aiki, alam ya alam, shi bai sani ba ne bi anna Allah yara, Allah yana ganin shi. Domin wannan magana in ka ji wani ya fito ya ce kar a yi sallah, kar a yi wa'azi, yana faɗa da addini, ba shi ɗaya ba ne. Sai da suka yi meeting tukun shine ya zama zakara kenan. To san da suke meeting nan shi bai sani ba Allah yana ganin su, yana tare da su. Na'am.
كلا لئن لم ينته.
Sai Allah ya masa tsawa mai ƙoƙarin hana addini, ce kalla, wato ya daina, la in lam yantahi, wato idan bai hanu ba.
لنسفعا بالناصية.
Nasfa'an bin nasiya, za mu turo mala'iku su kama wato tukulluman kansa, gashin goshinsa.
ناصية كاذبة خاطئة.
Nasiyatin kadibatin, wato gashin goshinsa mai ƙarya kuma mai laifi, mai abin da mai ganganci. Na'am.
فليدع ناديه.
Sanda Allah ya turo mala'iku su kama shi ɗin nan, falle da unadi, ya kira yan kungiyarsa wanda suka yi mitin da wanda ya mitin da su ɗin nan cewa a ji a hana addini, har shi zama jagora ya zo ya yi broadcasting cewa ba addini, ba sallah, ba wa'azi. Sanda Allah ya tashi kama shi, ya kira waɗancan yan ƙungiyar su zo mu gani.
سندع الزبانية.
Ya kira su suka zo don taimakon sa, sanada zabaniya, mu kuma za mu kira mala'iku zabaniyawa, in ji Allah.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Allah ya ce kalla, kai kuma da ake so a hana ka, Allah ya maka tsawa kai ma, la tudihu, kada ka bi shi. Wanda ya zo ce ka bar addini, kada ka bi shi. In ka bi shi ka lalace, ka zama kamar shi. La tudihu, wato kada ka bi shi, kada ka masa biyayya. Wasjud, ka yi wa Allah sujuda, wa ka nemi kusanta zuwa ga Ubangiji. Na'am.
سورة القدر مكية وهي 5 آيات.
Shigo sura da mutane ke so a yi ta magana a kai, Lailatul Qadari. Ko yau insha Allah za mu yi magana a kai. To wannan sura sabuwa ce kuma gata ana kiranta Suratul Qadri, wa ayatuha khamsa, wato ayoyinta biyar ne. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
To akwai daren Lailatul Qadri wanda ake gani a wannan wata, wanda ake samu abin nan wanda ke bayyana cikin wannan wata na azumi. Wasu waɗanda ba su fahimci addini ba, ko malamai irin masu ba da guru da laya nan don su batar da hankalin mutane, sai su ce ai daren Lailatul Qadari wato ana ganin shi. Yadda ake ganin shi kuwa shine da daddare za ga duk bishiyoyi sun kwankwanta, gine-gine sun rushe, daga nan kaga Kamaru, ko kuma daga nan kaga Bauchi, ko kuma kaga Kaba.
Yawwa, ga gara wajen Kamarun ba.
Kaga wannan ba gaskiya ba ne. Ina suka dogara, ina Qur'ani, ina hadisi akan wannan? Ba su da hujja. Wato abin da yasa Allah ya kawo daren Lailatul Qadari cikin al'ummar musulmi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya kawo ne domin ya yawaita ladan ayyukan mutane. Tun da suke rayuwarmu ba su da tsawo kamar sauran al'ummomin farko. Cikin muna akwai mai shekara 400. Kun ga Annabi Nuhu shekaransa nawa yana wa'azi? 900 da shekara 50 yana wa'azi. Kamar shekara 950 kuma sai da shekara 40 tukun. Kaga cikin shekara 1000 shekara 10 ne makurun babu. Ga Adawa, kun ga Allah ya ba su tsawon rai. To mu ba mu da tsawon rai, da wahalan gaske game shekara 100. Har ma an samu na shekara 100 ko da 60 sai ta broadcasting cikin duniya. Ko ga wani wanda ya ci babban nasara ya shekara 160. To saboda rayuwar ba ta da tsawo kamar rayuwar waɗancan al'ummomi, saboda haka Allah ya ba mu Lailatul Qadr domin ladan mu yayi yawa, ko ya kai irin nasu ko ya kai fiye da nasu. Lailatul Qadari, wato mutum ya yi ibada cikin Lailatul Qadari, ka yi sallah raka'a biyu cikin daren Lailatul Qadari, wato ya fi sallah cikin wata 1000. An kai wa Allah tasbihi ɗaya ya fi ka yi tasbihi cikin wata 1000. Wata 1000 shekara nawa ne? 80 da wani abu ko? Ya ma fi 80. To kaga cikin minti 5 ka yi ibadan Sama da shekara 80. To sannan kuma shi daren Lailatul Qadr ne yaushe ake ganin sa? Wasu wato akwai ra'ayoyin malama game da daren Lailatul Qadri. Wato ana so dai a nemi daren Lailatul Qadri a 10 na ƙarshe, 10 na farko, 10 na tsakiya, 10 na ƙarshe. 10 na ƙarshe daga lokacin farkon kamawan 10 ɗin, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta da iyalansa, sai to bai ta neman daren nan, ina nan cikin 10 na ƙarshe. Wasu malama suka ce ranar wato daren 21 ne daren Lailatul Qadri. Wasu kuma suka ce a daren 23 ne. Wasu kuma suka ce a daren 25 ne. Wasu kuma suka ce a daren 26 ne. Da kuma daren farko na goman ƙarshe, daren farko na goman ƙarshe. To Abdullahi dan Umar, sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan dare a neme shi wato idan azumi ya kai 27, daren 27 lokacin ake neman sa, kuma mutum ya ta ibada, ya ta ibada. To wace ya za ka yi ka gane? Cikin daren ba za ka gane ba, amma washe gari akwai alamomin daren jiya na Lailatul Qadr ne. Za a ga rana ta fito da sauri, ba kamar da take jinkiri ba da, kuma ta fito da haske kuma ba ta da zafi. Shikenan, ba wani ɗakin da yake rushewa. Na'am, to Allah ya ce kuma wannan littafin Alqur'ani da Allah ya tashi saukar da shi duniya, ya saukar da shi ne cikin daren Lailatul Qadari. Shi na Allah ya ce inna anzalnahu, lalle mu ne muka saukar da wannan littafin Alqur'ani jumla wahida dunguru, wato jumla ɗinsa yadda yake ɗin nan, min lauhil mahfuz, daga lauhil mahfuz ila sama'i duniya. Allah ya kawo shi saman duniya, wato aka ajiye cikin wani ɗaki ana kiransa Baitul Izza, ɗakin ƙudura. To daga nan Jibril kuma ya dinga sauko da shi kaɗan kaɗan har ya ƙare cikin shekara 23. To shine Allah ke cewa inna anzalnahu, lalle mu ne muka saukar da wannan littafin Alqur'ani fi Lailatul Qadr, cikin dare mai daraja. Ina da daraja ko bai da shi? Ina da daraja. Allah ka ba mu nasarar dace da wannan dare. Na'am.
Wa ma adraka ma lailatul qadr.
Wa ma adraka, shin wa ya sanar da kai ne ma tukun? Alamaka ya Muhammad, wa ya sanar da kai ne ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Awul muqaddam, ko kuma kai da ake magana da kai ake bayyana maka darajar Lailatul Qadrin nan, wai waye ma sanar da kai ne abin nan ma Lailatul Qadr, menene Lailatul Qadr, wa ya sanar da kai? Kaga ta'ziman li sha'aniha, wato girmamawa ce ga sha'aninta. Sai kuma ya ce me?
Lailatul Qadri khairun min alf shahr.
Lailatul Qadr wato dare mai daraja, khairun min alf shahrin, yafi wata 1000, laysa fiha Lailatul Qadr, wanda babu Lailatul Qadr ciki. Fal amalu salihu fiha, aiki na ƙwarai ciki, khairun minhu fi alf shahrin, yafi kai aiki cikin wata 1000, laysat fiha, wanda babu Lailatul Qadr ciki. Na'am.
Tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Tana wato tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku suna sauka cikin daren da kuma mala'ika Jibril kansa yana sauka bi izni rabbihim, wato da izinin ubangijinsu. Dai min kulli amrin, wato saboda hukunta kowane irin umarni da Allah ya ba su. Salamun hi, wato a cikin ba gwamnati ta kan yi budget ba ko kama a nan gwamnatin Najeriya ta kan yi budget wani wata January. To Allah yakan yi budget ɗinsa a cikin daren Lailatul Qadr ne. Idan ya yi budget ɗinsa, dama Allah ya riga ya gama ko tuntuni nuna shi da bayyana shi da ga mala'iku. Wannan shekara 89 ko 89 ne ko zuwa 90, 90 ne ko? To wane zai aure, wane zai arziki, wane zai zama gwamna, wane zai zama kwamishina, wane zai zama minista, wane zai aihu, wane duk zai mutu. Ai ba su a kawo ta yanzu. Ya kake wani haka?
To duk abin da zai faru na shekara guda, Allah na nuna shi ga mala'iku su sani. Da can ba su sani ba, ba wai lokacin Allah ke yi ba, bayyana shi da yi ce kuma ga abin da zai faru. Na'am. Na'am, ci gaba.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu, lalle mu da muka saukar da wannan littafin Alqur'ani, fi lailatin mubarakatin, cikin wani irin dare mai albarka, inna kunna mundirin, lalle masu gargaɗi ne. Na'am.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Ai mun ji wannan. Salamun.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
To ita wannan daren salamun, aminci ne ciki, hatta matsalai alfajir, har wato keton alfijir. Hiya wato ita wannan daren aminci ne ko hatta matsalai alfajir, wato hal abin nan ketawan alfijir. Na'am, wato an sanya ta zan aminci likasarati salam fiha min malaika, domin mala'iku wato suna yawa ta sallama ciki. Da sun ga mumini, assalamu alaikum, shi bai ji ba. Ko shi yawa yake zai je masallaci ko zai je wani mumini, assalamu alaikum, yana tsaye yana sallah, assalamu alaikum, shi bai ji ba wato.